Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Sugar Mummies kashi na 18. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Samun waje ta yi ta zauna ta fara koro musu zance tun daga wayarsu da Na'ima har gayyatar ta gidanta with the intention za ta taya ta maganin Ahmad. Last cikin dare ta ji tana waya, ta zata bacci take, akan za a bata magani ta sha a lemu. Za a gayyato kwarto ya danne ta, sai a kira mijinta ya ganta, daga nan dole zai sake ta. Ita kuma sai Na'iman ta faɗa ma Ahmad cewar salihanci ba yana daga kalar shigar mutum bane. Ga dai matarsa na iskanci da wani a waje, ta gayyato shi gidanta without her consent. Wai dole zai sake ta, ita kuma sai ta shigar da kanta a wajensa ya aure ta. Kuma ta sha alkawarin bayan ta shigo gidan za ta sa ya kori Nuratu da yaronta su ci gaba da rayuwarsu su kaɗai. Kowa sai da ya Allah wadai da Na'ima. Daga ƙarshe Fauza ta kalli Ahmad. "Love, me tsakaninka da Na'ima wai?" Shiru ya cikin tauna harshe kafin ya soma koro mata bayanin abin da ya faru from A to Z. Sun ji tausayin Ahmad da wahalar da Na'ima ta basa. Daga ƙarshe barista ya ce zai je ya ƙarasa bincike kafin a aika ma da Na'ima sammaci. Ya ɗauki jakarsa zai fita, Fauza ta yi saurin miƙewa. "Oh no, bari a kawo drink a sha. A yi sharing farin ciki." Da sauri ta je ta ɗauko drinks babba guda ɗaya da glass cup ta miƙa ma Ahmad. Ya buɗe, tush, gas ya tashi. Suka ɗauki tafi rap rap. Daga nan Fauza ta karɓa ta zuzzuba a glass cup ɗin ta fara miƙa ma Ahmad. "My gorgeous husband." Ta miƙa masa, karɓa yayi, "Thank you, I love you." Sannan ta miƙa ma barista, "Talent barista, bacin kai da ƙila kowa ya san bana gidan mijina. God reward you." Murmushi ya karɓa gami da amsawa da amin. Sannan ta juya ta miƙa wa Ummu Jafar masu rukas, ta kashe mata ido, ita ma dariya ta recounselor dai. Ta bata ta amsa tana tattara gira cikin sigar wasa. "Awon kaji ban kai." Fauzan ta bata amsa. Duk aka fashe da dariya. Sannan ta ɗauki wani ta miƙa ma John, baban unknown baby. Tasowa ya jikinsa na kyarma, ya miƙa hannu biyu zai karɓa. Wai yau shine zai sha abin sha tare da iyayen gidansa. Da sauri Fauza ta ce, "Easy, easy, kar a fasa min glass cup." Amsa yana godiya ya danna a baki kafin ma umarci kowa ya sha, shi ya shanye nasa. Yana murmur da idanuwa, ƙarfin gas da sanyin drinks ɗin ya sa kunnuwansa suka tsaya cak da aiki na wucin gadi. Dariya ɗakin aka bushe da shi. Sannan ta ɗauko wani ta miƙa mana. "Hasken rayuwata, our very joy giver, ‘yar uwata, abin alfahari na, the great mai jego." Sun koyar da kai Nuratu ta yi cikin tsananin tausayin Fauzan, san ba ta da riko, ita ko in ba ta yi wa Fauza biyayya ba, me za ta yi mata? Bayan ta aure mata miji, still ba ta daina son ta ba. Sa hannu ta yi ta fakaici ganin kowa na ɗakin, ta share hawayen da suka ɗan zubo mata. Ta miƙa hannu za ta karɓa. Ummu Jafar ce ta ce, "Mai jego ba ta shan abu mai sanyi, kar a ɓata min wanka." Aha. Dariya duk aka yi, still da Nuratu ta karɓi glass cup ɗin drinks ɗin. Daga nan Ahmad ya ce, "Cheers." Kowa ya miƙo glass cup yana gwarawa a na ɗan uwansa, har da Mr. John da ya shanye nasa, sai da ya gwara cup ɗin kafin kowa ya soma shan nasa cikin farin ciki. Da fatan daidaituwar al'amari na har abada. Da haka suka yi addu'a, barista ya fice cikin begen wannan family ɗin. Bayan barista ya gama tattara bayanansa, ya shigar da ƙara kotu, ya amso takardar sammaci, ya tafi otal ɗin da Na'ima ta sauka. Sai dai yana zuwa receptionist ya shaida masa ta saki ɗakin ta tafi. Bincike ɗaya ya gano ta bar ƙasar ɗungurungum tun bayan da ta gane Fauza ta gane ta. Fauza da Ummu Jafar suka ci gaba da kula da mai jego da Baby Fuad, inda Ahmad yake ta cuku-cuku har da takardun transfer ɗinsa da Fauza daga Japan zuwa Najeriya. Yanzu komai ya kammala, kawai jira suke Nuratu ta gama wanka su yi ƙaura gaba ɗayansu daga Japan su dawo gida. Don tuni aikin sabon gidansu da ya ba da kwangila ya gama kammaluwa. Yau da daddare bayan sun gama dinner, kowa ya wuce ɗakinsa, Fauza ma ta tafi ɗakinta. Tana shiga ta sunce kayan jikinta, daga ita sai pant fari tas. Ta nufi gurin bathroom ɗinta da nufin ta shiga wanka, in za ta fito ta fito da towel ɗinta. Ahmad a hankali ya turo ƙofar, lokacin ta juya baya. Cikakkun ɗuwawukanta ya fara tozali da su cikin fari tar ɗin pant, don haka cikin sanda ya saɗaɗa bayanta, sai dai ta ji carab an kamo mata duk mazaunanta da hannu biyu. Wani tar ta ji a jikinta, ta ɗan saki ƙara. A da sauri ya manna ma mazaunanta kiss mai sauti, sannan ya maka musu dukan wasa. A burkice ta juyo, "Who is that?"
It's me, mijinki Ahmad, ɗan marayan Allah, horon ya isa haka nan, na zo biɗar haƙƙina. Cuno baki ta, "Ba za mu shiga haƙƙin Nur ba, don haka kai da ni kwalelanka sai an raba kwana tukun rotation ya zo kai na." Tab, ai wallahi baki isa ba, yayi maganar yana kai hannunsa kan ƙirjinta. Duk da ta san ta yi mugun kewarsa kuma taɓa ta da ya sa mata son jin mijinta a jikinta, amma duk da hakan bai hana ta riƙe masa duk hannuwansa da ya kama na shanunta ba. Girgiza masa kai ta, "Da gaske nake fa wallahi, haram." Love, ba haram bane, Nur wanka take, kin san kuma na yi kewarki, please kar ki ce min a'a. Ya ƙara maganar yana soka hannunsa a cikin nata, yana amfani da babbar yatsansa wajen mulmula mata kan na shanunta. Rumtsa ido ta yi still tana cewa, "No love." Cikin wani irin murya mai kashe jiki ya ce, "To kalli ƙwari idona sai ki ce min no ɗin inji." Jan nishi ta yi ƙaƙƙarfan gaske. Daidai sanda ya murza mata da ƙarfi, ya yi travelling hannunsa zuwa ƙasanta a hankali, ya cusa hannunsa cikin pant ɗinta, ya ɗan ɗago da yatsunsa ya zama pant ɗin, ya silale ƙasan tiles. A take ya yi arba da lafiyayyen headquarter fari sol, ya sha aski sai ɗaukan ido yake. "Wash love, wani kill me. Ouch." Ya saka hannunsa a kai ya fara shafawa gradually. "Love, honey." Kamo bakinta da bakinsa ya ɗan tsotsi labbanta ya cika a hankali, fiddo harshenta ta yi, ta laso inda shatin bakinsa ya tsotsa, ta maza ta dafa kafaɗarsa saboda jikinta da ya ɗauki rawa sakamakon yatsa da ya soka mata a cikin headquarter ɗinta. Ɗayan hannunsa kuma yana mulmulan na shanunta. "Ah, honey, please, my love, what? Lick it, darling." "What?" ya tambaye ta. Da sauri ta kai hannunta gurin headquarter ɗin tana masa nuni, wato nan zai lashe mata. Manna ta yi a jikin bangon da suke tsaye, ya sunkuya ƙasa ya cusa kansa tsakanin cinyoyinta. Ya kafa harshensa a cikin headquarter, lips ɗin ya raba tsakaninsu da harshensa, yana ɗan girgiza kai har ya buɗe. Daga nan ya danna harshensa a ƙasan ɗan ɓulin kan belinta, ya tallafo clit ɗin ya fara tsotsa kamar ya samu alewa. Jujjuya kwankwaso ta shiga yi kamar mai rawar twerking ko step dance, shi kuma yana kwakule ta da harshe yana shanye ta, hannuwanta duk biyun ta sa ta danna kansa a ciki yana ɗan daɗa shigewa. Dabbas ta zauna a gado da sauri ta wage ƙafafu da hannu biyu, ya ci gaba da lashe mata headquarter ciki da waje. Yatsansa ɗaya ya saka da ƙyar ya soma fingering ɗinta da sauri da sauri. Wani irin gurnani ta shiga yi yana ci gaba da caccakarta da yatsansa deeply, sannan ya ɗaura harshensa a kan clit ɗinta yana karkaɗa harshensa a kan belin yana ci gaba da caccakarta da yatsa. Wani ihu take tana daɗa gwale masa ƙafa tana danna kansa da iya ƙarfinta. Ah, wash. Karkata cinyarta ta ta cusa yatsanta cikin ramin duwawunta tana sassoka yatsanta a ciki. Shi kuma zuba yatsunsa ya akan clit ɗin yana gurza ta kamar me. Ah, ah, oh my God, zaka kashe ni, ka dakata, wai Allah na. Dakatawa bayan ya tabbatar ya gama burkita ta, ya miƙe tsaye ya fara sunce kayan jikinsa. Ta ƙosa kuma ta matsu, don haka da sauri ta ɗago tana taya shi cire kayan. Sai da ya cire kayan duk sannan ta kai hannunta kan banana ɗinsa ta fara tale sa from up to down ɗinsa na daɗa toroko a hannunta, tana daɗa jansa tana lukwikwiita shi. Sai da ta ji yayi tauri sosai sannan ta gurfana a gabansa, shi kuma yana tsaye ya jingina da dressing mirror. Haka ta jefa baki ta ci gaba da murkusar antenar da hannunta, harshenta na gogar tsokan samar antenar tasa inda wata doguwar jijiya ta tafi har ƙasansa. Daidai nan take goga harshenta tana tsotsa tsinin saman hujin. Ɗaya hannunta kuma tana shafa cinyarsa da lallausar tafin hannunta. Nishi ya fara yana jin marasa na cika, amma bata fasa luguguyta antenarsa da hannunta ba, tana siɗe masa saman antenar da baki. Sakale hannunsa ya a cikin hannunta da take shafa masa cinya, ya matse su yana jin kamar ya maida ta ciki saboda kula. Jin ya fara wetting mata baki yasa ta fiddo antenar tana su dosa ta gefen tsayin antenar tana karkaɗa ruwan da ya fara tsatsafowa yana ɓata mata gefen baki. Tana daɗa lashe sa tana jan yaji kamar wacce ke cin farfesu mai yaji. Zamewa ya zauna a gefen aljihun bed ɗin, ya jingina bayansa da garu, ya ware ƙafarsa ta haye kansa, ta zira antenarsa a hankali a cikin jikinta, ta fara kaiwa da dawowa tana mulmula jikinta a antenarsa na juyi a cikin ramin headquarter ɗinta. Shi kam hannunsa na kan na shanunta yana matsa su kamar biredi. Yatsun hannunsa na nutsewa suna zuba nishi a tare, sun ba sa hayyacinsu, sun gama lulawa duniyar ma'aurata. Wani juyi ya hankaɗa ta, ta maza ta dafa dressing mirror ɗin gabansu ta buga masa haɗaɗɗen goho, ya sauri ya cusa antenarsa a ciki ya fara danna mata, ji kake fat fat.
Yana daɗa daddagewa yana luma mata a can ciki har yana taɓo mata maƙuran daɗinta. Ihu take tana kallonsa ta jikin madubin, gaba ɗaya ya sauya ya zama wani halitta na daban. Zufa yana tsatsafo masa a jiki kamar an watsa masa ruwa. Ya danna mazaunanta da hannuwanta sai tsula mata kawai yake. Wani dagewa da ya burma mata ji ta kamar zai faso ta cikinta, bata san sanda ta saki ihu ba. Ta sa hannayenta ta hankaɗe ɗungurgum kayan mayukan da suke kan dressing mirror ɗin. Sai ji kake tartsatsa na kwalaban sun farfashe a ƙasa. Kwantar da kanta ta akan dressing mirror ta kafe haƙoranta tana amsar labarin da yake karanto mata a cikin headquarter ɗinta. Hannunta na ramin bayanta tana caccaka tana ihu, shi kuma yana wani irin nishin daɗi. Shauƙin soyayya gami da ƙaƙƙarfan sha'awa ya sa shi zaucewa yana yi mata ne, amma sam ya kasa kontrolin kansa. Buɗewa da headquarter ɗinta ya ƙara masa sakewa wajen sarrafa ta yadda yake so, ba kamar Nur da yana mata tana ihu ba. Wannan ya sa sam ya ji bai gaji ba. Ita kuwa wani guguwar daɗi ne ya ciyo ta, ta ji kamar ana mata cakulkuli a headquarter. Sai matsewa wajen yake yana kullewa yana buɗewa, kasa riƙe kanta ta fara nishi. Don haka Ahmad da sauri ya fara zaro antenarsa yana dangwala mata, sai ya zare ya sake kamar saƙon 2 a hannunsa, sai ya sake dangwalawa ya zare, haka zai sake dangwalawa ya sake janyo sa waje, da ruwa yana reto yana ɗigo a jikin antenar. Ya sake danna mata ciki, wannan ya sa ta ta sake gigicewa kawai ta kife a ƙasan wajen kamar mai sujjadar sallah. Ta nuno masa gaba ɗaya headquarter ɗin zuwa sama, shi kuma ya rataye ƙugunta ta hanyar saƙa hannuwansa biyu ta cikinta. Ya riƙe hannuwan nasa ya ci gaba da sassaƙa mata ingarmansa. Wani ƙara ta saki kawai ta ɗauke wuta tsam. Ya ja ya tsaya yana jin jijiyarsa na miƙa a cikin headquarter ɗinta, yana aniyar watso madarar da ya ƙunsa zuwa waje. Dakatawa ya sai da ta fitar da kwantan ɗin tas, shi ma ya tsiyayar da nasa, sannan ya zaro antenarsa a hankali ya ɗago ta suna fuskantar juna, ya saita mata a baki yana karkaɗa mata tana shanyewa cike da gamsuwa. Sai da ta lashe tas sannan suka faɗa gado suka runguma juna tsamtsam. Love, kana da mugun daɗi. Ban kai ki ba love, kin gama da rayuwata. Na yarda in zame miki mijinta ce, ko mai kika umarce ni Yasin zan miki, kin ji uwar gidana. Sake nutsewa ta yi a jikinsa. Oh, I miss this moment only. Bayan kwanaki 10 su Ahmad suka tattara komatsansu suka taho Najeriya ba da nufin sake komawa Japan ba, sai dai zuwa hutu. Sun tafi sun bar Mr. Johnson da ɗimbin kewarsu, sai dai Ahmad ya ba sa kyautar alkawarin miliyoyin kuɗi da ya yi masa alkawari lokacin rikicin cikin Nuratu. Duk da gaskiya ta yi halinta, amma babba da cika alkawari aka sansa. Don haka ya ba sa kuɗinsa ya ja jari da motar hawansa. Kayan sawansu rankatakaf suka bar ma iyalan John. Haka suka tafi suka bar sa cikin farin ciki da kewarsu bayan sun sauya masa rayuwa da na iyalansa baki ɗaya. Jin daɗin karamcinsu ya sa da za su rabu a airport ya ƙanƙame hannun Ahmad ya raɗa masa a kunne. Ina maka albishir da na karɓi addininku, yanzu ni ma musulmi ne, da ni da iyalina duka. Na gamsu ka zame min mentor, kana da cika alkawari da amana, ga ibada, ga baiwa na ƙasa da kai ‘yancinsa. Wannan shine halin ƙwarar da ake umartar nagartaccen mutum ya zama yana da shi, kuma kai da zuri'arka kaf kun ciki, ina maka fatan alkhairi. Ahmad hawayen farin ciki ne ya silalo masa ido, haka ya ringa ma Allah godiya da ya basa sassauƙan hali da har wanda ba musulmi ba suka yi sha'awarsa kuma suka karɓi musulunci sanadiyarsa. Sun rabu suna begen juna da ƙulla zumunci mai ƙarfi, haka suka rankayo suka dawo Najeriya ƙasar mu ta gado. Shetimaros suka sauka dukkansu. Hajiya Karima an zama baiwar Allah, ciwon kafa ya sa ta gaba ɗaya kullum tana naɗe akan dadduma, tana jan carbi, ko kallo ne sai dai kaga tana kallon tashoshin wa'azin addini irin su Sunna TV. Isolating ɗinta da Ahmad J da mutanen banza, yanzu ta gane taimakon ta yi. Yau gashi haihuwar ɗa na gari ta yi mata rana, ta haifi ɗa mai jin kanta wanda zai jajirce har sai ya ga ya gyara mata ayyukan da za su amfane ta a gobanta. Kullum ta tuna Ahmad da sauran yaranta, addu'a take musu da ita kanta Allah ya yafe mata kurakuranta na baya. Tana addu'ar saduwa da mahaliccinta salin alin. Duniya kenan, shi yasa ake so ka zama mai amfanar da mutane a duk inda kake. Kar ka damu da baƙin jinin da za ka yi na wani lokaci, wata rana ko ba ka raye za su tuno ka har su yi maka addu'a. Gidan Hajiya Karima fa ya dawo lovely, mutane rahama ne a gidan suka kwana. A nan take tambayar Ummu Jafar mamanta Inna Abu. Ita Ummu Jafar bata san me ke faruwa ba, ta bata labarin halin da ta zo gidanta ta riske ta.
Sannan ta karkare da gaya mata tana nan a gidanta. Rausayar da kai kawai ta ba magana, wato dai yaransu ne suka nutsar da su. Bacin haka da Sugar Mummies sun yi ɓarnar da ya fi na yaran mata masu tashan balaga. Ahmad kam ya zama tamkar sirikin maman shi, kunyarsa take ji sam ba ta yarda su haɗa ido. Shi kam duk in ya ganta yadda ta zama baiwar Allah, gode wa Ubangiji yake da ya ba sa hikima da ya iya nutsar da uwarsa, ba wai don ya isa ba. Sai da suka kwana 2 suka huta, sannan Ummu Jafar ta tafi gidansu don ganin halin da uwarta da yaranta suke ciki. Abin dariya, yaran Ummu Jafar sun natsa Inna Abu ko tana masifanta yanda ka san turi, ba sa jin ko tsoronta. Ga iyakanta da suke gwada mata abinka da jikoki, tun tana biyo musu su yi ta hauka har ta gane Allah ɗaya ne, ta nutsu ta saduda. Sai dai abin da bata gane ba, kuraje da suke yawan furfuto mata a jiki, ga yawan mura da zawo, sai ta sha limotin yake tsayawa. Yaran Ummu Jafar su yi ta ce mata tana damun su da sarƙainan tsufa da ƙazanta. Duk sun daina cin abin hannunta, haƙuri ta yi kawai ta kau da kai tana jiran ‘yarta ta dawo ta kai ta asibiti a binciki lafiyarta. Ranar da Ummu Jafar suka shigo gidan da Nur, ji take kamar ta tashi da taka rawa don daɗi, ga Nuratu ‘yar ɗakinta da yaronta duniya labari ne. Nan shiran yaushe gamo ta sarke, ƙarshe dai Nuratu a gidan ta kwana. Bayan kwana 2 suka ɗunguma dukkansu motoci uku suka nufi ƙauyensu. Gidan sarki suka fara nufa, abin mamaki wai ya saki maman Nuratu kuma ya auri Zuli. Sai dai kafatanin matan sarkin da sarkin kansa ba lafiya, sun je asibiti an masu gwaji an ce ƙanjamau. Kenan auren Zuli da ya yi ta shafa musu bala'i. Ga Zuli fitina, duk rashin mutuncin sarki tsoronta yake ji, haka suka ci gaba da amsar magani. Yanzu duk da halin jinya ita ke azabtar da sarkin kuma. Sannan halin jinya yau ya fito fada gobe ba ya fito ba, yasa an amshe sarautarsa an ba wani. Hankalin Abu ya tashi, babu shakka ƙura daɗi shi ya shafa musu cuta, ita da ƙawarta, ita kuma gayi nan ta shafa ma bayan Allah da basu ji ba basu gani ba. Sun yi musu kyauta sosai kafin suka tafi gidan kakannin Nuratu. Iya Talatu na zaune tsakiyar yarori mata tana biya musu allo daga cikin gida, ta ƙara zama baiwar Allah, nutsuwa ta shige ta. Sun samu tarbar karamci, an kawo musu nono da fura mai kyau da ruwan randa mai sanyi, haka suka zauna a ƙarƙashin bishiya ana hiran yaushe gamo. Hajiya Karima dai ba um ba um, amma zargi take Inna Abu ita ma na da ƙanjamau ɗin. Ita dai Allah ya taimake ta bata bi su ba, da yanzu ita ma ta je ta shafo ma kanta wahala. Ahmad bai bar garin ba sai da ya bada kwangilar sauya gidajen biyu, wato gidan baban Nur da ya tasan ma zama kango ya sa a mai da shi ginin bulan siminti fat fat. Shi ma gidan kakannin Nur ya sa a bige a sauya masa tsari gaba ɗaya, in ya so a yi ƙaton gareji inda baba zai ci gaba da ba almajiransa darasi a ciki. Nur ta zama tauraruwa a ƙauyen, kowa na son ya ga Nur. Sa'o'inta da aka yi musu auren wuri sam ta kasa gane su saboda yanda surfe da sussuka da yawan ‘ya'ya yasa sun wahale, za ka rantse sun haifi Nur ɗin kanta. Ita kuwa tana tafe cikin kular mijinta da ɗan laɓoɓan jaririnta da bai haɗa wata 2 ba. Shar da su kamar baƙin Larabawa, kasancewarta na buzuwa da zaman Japan garin Raɓa ya sa ta zama Balarabiya sak. Ba su tafi ba sai da labarin zuwansu ya karaɗe ƙauyen tas. Kowa kuma ya raɓe su sai ya koma da jarinsa. Nur 20,000 20,000 ta ringa baiwa matan garin su jajari. Ahmad kuwa ba a san nawa ya ringa baiwa mazan garin ba daga ƙofar gida. Nuruddin ganin komai ya daidaita ya tabbatar da koda babansa na raye iyakar burinsa kenan. Don haka ya je ya haƙo dukiyarsu a inda babansa ya binne musu. Nan aka tara limamai aka yi rabon gado na gaskiya irin wanda addini ya tsara. Bayan sati 2 kowa ya gama sanin fet ɗinsa, Inna Abu an duba HIV status ɗinta an gano tana da ƙanjamau, an rarrashe ta an ɗaura ta kan magani. An samo mata mata biyu da za su ci gaba da kula da ita a gidan marigayin mijinta da ke ƙauye da aka maishe shi gidan zamani. Hajiya Karima ta ƙara naba'a ta rungumi tsufanta, yaranta kowa na lelanta. Iya Talatu tana gidan babanta, amma yanzu haka tsohon kansilan garin yanzu haka yana cikin ƙwaryar Kano ke santa, har magana ta yi ƙarfi ya kai gaban manya. Duk yadda ta so bata sake aure ba, amma iyaye sun hana ta. Dole ta bi maganar iyaye don bata yi tsufan da za ta ce za ta yi zaman 'ya'ya ba, kuma ma yaran da sun riga da sun kama gabansu. Sai bayan sati guda kowa ya nutsu, sannan aka haɗa katafaren bikin suna gami da tarewar Nur a ɗakin mijinta kuma sabon gidansu a Najeriya.
Biki dai masha Allah, an ci an sha, an raban kayan arziki, amarya ta tare a gidan mijinta da abokiyar zamanta Fauza. Sai daren washe gari sannan suka samu saituwar gidan bayan ma'aikatan gidan sun kalkale ko'ina. An goge, an sa turare, suka ɗebi abincinsu suka wuce da shi quarters ɗinsu, suka wuce ma mai gadi da direba da nasu. Sannan ne Ahmad ya tara matansa a dining, abincinsu suke ci ana raha da annashuwa. Sai dai Ahmad ya kafe ba zai ci abincin masu aiki ba, wacce take on duty ita za ta tashi ta yi masa girki. Fauza da tun da aka fara hidimar bikin daurewa kawai take saboda ba ta jin daɗin jikinta. Kallonsa ta yi, "Love, yau ranar ka ne kai da happiness ɗinka. Don haka da lafiya ta kalau ne da na yi maka yadda za ku gurji soyayyarku, amma yanzu ina ɗan jin zazzaɓi, a yi min afuwa." "Zazzaɓi kuma? Me ya kawo miki zazzaɓi? Sauyawar ruwa ko gajiyar jama'a?" "Not any, ciwon nan tun muna Japan nake jin sa, daurewa nake kawai." "Dauriya, you as a doctor?" Fashewa da dariya Nur ta yi, "Baby, ai dauriyar za ta yi dole tunda mun harbu." Waro ido ya ke, "Ban gane ba." "Ina nufin antina ta kunsa." "Kai Nuratu, haka kike da shegen sa ido? To ban tabbatar ba." Murtsike ido ya, "Kai don Allah ku dakata kuma bayani, kuna wani magana cikurkuɗe. Talk straight forward, baby, Anty Fauza dai ciki gare ta, period." Zaburaye, "Kai don Allah." Juno masa baki ta a shagwabe, da gudu ya fito daga kujerarsa ya je ya rungume ta ta baya. "My love, me yasa kika ki gaya min? Kin ga rabo ko naki haihuwar ba a kusa take ba." "No darling, I want to confirm first." "Confirm what? Kina doctor eh? Come on my Fauza, ki faɗa min da gaske ne na saka yaro na a maranki?" Yayi maganan ƙasa-ƙasa yana shafo mata mara. Ji ta yi wani yar, da sauri ta gyaɗa masa kai kar ya birkita ta yanzun nan. Nur na ganin haka ta sunkuci ɗanta ta yi ɗakinta da sauri tana murmushi. Tsohon zuma, soyayya ya motsa. A idan Fauza Nur ta wuce, don haka da sauri ta ture sa. "Haba kai ku, ba kwana na bane. Ba za a bar ni in yi murna ba? Ni fa bana son wani abu da zai min katanga da taɓa sassan jikin kowacen ku in na yi ra'ayi. Ko dai ni ba ɗan gatan ku bane, ko dai an daina ji da ni ne?" Sai da ya zarce awa 1.5 sannan ya shigo wajen Nur, ita har ma ta shiga kicin ta soya masa Irish da plantain da naman kaza, ta ajiye masa ketchup a gefe da choco hot. Ta je ta tsalo wankanta ta saka Fu'ad a gadonsa sai baccinsa yake, ita kuma tana zaune tana mulke jikinta da turare mai mai wanda zai maye gurbin man shafawa. "Hey baby." Ɗagowa ta yi ta washe masa baki, sannan ta masa wani fari da ido wanda ya sa shi ƙara susucewa. Dama gashi ya soma yankwana Fauza kafin ya zo kanta. Ɗakin nan wani kalar ƙamshi yake. Limshe ido ta gami da sa maɗaurin bra ɗinta tana ƙoƙarin sakale shi ta baya ta gantsaro ƙirjinta. "Yes, a don happy, your food is ready." Wani sarara ya ƙaraso gabanta, bata yi aune ba kawai ta ji ya danne ta yana lalube na shanunta. "A'a baby, a'a baby, please wait." Danna hancinsa ya ringa yi a saman jikinta yana shinshina da daɗin ƙamshinta, yana kiran sunanta da wani irin aman murya mai tada tsikar jiki. "Baby, baby, my baby." Can ƙasan makoshi ta amsa da "Baby, zan sha nono." Ya ƙarasa maganar yana tumɓulo na shanunta. Wani yar ta ji tsikar jikinta na tashi. Tabbas ta jiku da gyara, yau za a yi ta a gwangwaje kenan. Cikin inda inda ta ce, "Your food is getting ready cold." Walƙito ta yi, "Na ƙoshi babe, allow me to enjoy this. Ni ma a yi feeding ɗina, ina son in sha madarar nan da kullum ake ba baby Fuad. In mai da maita na yau ne ma. A ina so in sha madarar headquarter baby. Kar ki ce min a'a." Jikinta ji ta yi ya saki, abubuwan cikin pant ɗinta a take suka fara tsuwa suna karkaɗawa a cikin pad ɗin. Clit ɗinta yana haniniya, yana kumbura, yana miƙewa kamar antenar maza ta ji taɓi. Bata yi aune ba sai dai ta ji bakinsa kan na shanunta yana matso shi yana shanyewa. Sha sosai yana cika bakinsa da ruwan na shanun yana sha yana wani irin nishi. Da sauri ta yi masa masauki na musamman a jikinta, ta rungume sa tsamtsam tana jin wani madarar giyar ƙaunarsa na hudata. A hankali ta cusa hannunta cikin rigarsa ta fara laluban kan na shanunsa da suke kewaye da gashi. Ta fara lailayawa, aikuwa ya cak kan na shanun ya yi ƙarfi kamar kan na shanun ƙwaila. Gudun numfashinsa ƙaruwa ya inda ƙirjinsa ya soma harbawa da sauri. Ina daɗa matsa na shanun yana shanyewa, yana jin kansa a duniyar masoya wanda ba wanda ya san shi sai ma'aurata. Alhamdulillah, masu sauraro, yau muka kawo ƙarshen littafin Sugar Mummies na Umma Afana. Mu kasance da ku a shirye-shiryenmu na gaba. Muna godiya.